Ya ce gaisuwa ta tabbata a gare shi min khadimin mutayyami, daga khadimi wanda yake abin bautarwa. Ka san in kana son abu, duk wanda ka kai mutuƙa cikin sansa, to sai ka zama kamar bawa gare shi. Yanzu ko mace ce kake santa, kake santa, kake santa, sai ga tana juya ka. Wannan ba aibu ba ne dan mace ta juya ka, ba aibu ba ne. Yawwa, in dai akan aikin alheri din ba aibu ba ne. To haka in kana son, wato in kana son kai fana'i a cikin soyayyar manzan Allah, to sai ka zama bawa wanda yake abin bautarwa. Sai ga komai in ba wanda zai zamo ya yarda da shugabanka ba, to sai ga ka kauce wannan abin. Kaji abin da shi wuce, wannan ba ƙaramin magana ba ce. Min khadimun mutayyam, daga bara wanda yake abin bautarwa. Shi yasa in ka ce annabi, ka ce sayyidina rasulullahi, kowa fa yayi ƙasa, kowa fa a matsayin hadimi yake bawa, kowa a matsayin mai nema yake a hadararsa. Inda ka ce annabi, kowa shi kadai ne a tsaye, amma kowa a sunku yake a gabansa, yayi ƙasa a gabansa. Gwargwadon yadda ka durƙusa, ka durƙusa, ka zama bawa a gabansa, gwargwadon kuma girmanka a gurin Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa ina tuna wata kissa, muna Madina tare da shehi. Ku duba yadda shehi ya fana'i cikin soyayyar Shehu Tijjani. Amma muna cikin ziyara, ina jin ga malam nan da kai ko, muna cikin ziyara, sai Alhaji Haruna na Hotoro yana cikin yabon shugaba, yana ta yi, yana ta yi, sai ya faɗo yabon Shehu Tijjani. Amma sai shehi ya dakatar da shi, ya ce dakata, dakata, a koma faɗar annabi. Ka san ku baka fi shehi fana'i da Shehu Tijjani ba da san Shehu Tijjani, amma to wai don ya nuna mana shi in aka ce ga annabi, duk halittan Allah sun ƙasa a gabansa. Ba a haɗa wani da annabi, ba a daidaita shi. In ka ce annabi ka faɗi wani kamar babu ne. In za ka faɗi wani sai dai ka faɗi irin fana'insa da darajarsa da mukaminsa cikin annabi, to a nan ne sai ka faɗi darajarsa. Yadda muke faɗar darajar shehunan mu, ai muna faɗan irin fana'insu da lamarinsu cikin annabi. Wannan sai ya ƙara mana ma soyayyar annabi da ganin girman shugaba. Yadda ya zo cikin, ana nan a cikin kitabun da'awati cikin Sunan Turmuzi, kaga shugaba yana wata addu'a yana cewa Allahumma yana roƙa, yana manzala yana cewa yana Allah ka bani sanka, Allahumma zidni hubbaka wa hubba man yanfa'ani hubbuhu indaka. Allah ka dada ka bani sanka da san, au kama qala alayhi salatu wassalam. Lafazin hadisin ya kwanta, amma dai abin da hadisin ya nuna, shugaba yana addu'a Allah ka bani sanka da san duk wanda soyayyarsa za ta amfane ni a gurinka. To su bayan Allah hadimai, soyayyarsu za ta amfane ka, sai ta ƙara zaburar da kai ka daɗa sanin girman shugaba sallallahu alaihi wasallama. Na'am.